Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar masu gidajen mai a Najeriya sun ce sun fara ɗauko mai kai tsaye daga matatun mai na Warri da Fatakwal. Ƙungiyar ɗalibai a Najeriya sun nesanta kansu daga shiga zanga-zanga da wato ƙungiyar ƙwadago za ta jagoranta sakamakon ƙara kuɗin kira da data da aika saƙonni a Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin ƙara kuɗin lantarki ba da jimawa ba. Jami'an soji a Najeriya sun tabbatar da cewar mutane 23 'yan bindiga ne suka miƙa wuya a jihar Taraba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Litinin 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar masu gidajen mai a Najeriya sun fara siyo mai kai tsaye daga matatun mai na Warri da Fatakwal a Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar ta ƙasa Joseph Obele ya fitar a jiya Lahadi, ya ce wato ya musanta raɗe-raɗin da ake yi kan cewar matatun ba su dawo aiki yadda ya kamata ba. A cewar sa, mambobinsa a yanzu haka suna ɗauko man fetur da kalanzir kai tsaye daga matatun mai na Warri da Fatakwal. Kuma ya tabbatar da cewar matatun sun dawo aiki yayin da suka kankama tuntuni. Sannan suna ɗauko sauran dangoginsu kamar man dizal da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. A baya ƙungiyar ta tabbatar da cewar farashin man fetur zai sauko ƙasa warwas sakamakon dawowar aikin matatun mai na Warri da Kaduna mallakin kamfanin mai mai zaman kansa na NNPCL. Ko a makon da ya gabata sai da matatar mai ta Dangote ta rage farashin litar mai wanda ta dawo siyar da shi kan naira 890 kan kowace lita maimakon naira 950 da ake siyarwa a baya. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta nesanta kanta daga shiga zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago za ta jagoranta sakamakon ƙara kuɗin kiran waya da na data da aika saƙonni a Najeriya. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta ƙasa Mu'azu Hina shi ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai. A cewar ƙungiyar ɗaliban ta NANS, ɗalibai ba za su shiga zanga-zangar ba wadda ba za ta amfane su ba kai tsaye. Ya ce babban ƙalubalen da suke fuskanta wanda suke yaƙi da shi bai wuce tsadar rayuwa da tsadar kayan abinci ba, sai kuma matsalar tsaro a ƙasar. Ya ƙara da cewa zanga-zangar da za a yi ba za ta amfani ɗalibai ba domin ba ta shafe su ba. Sannan ya yi gargaɗi kan cewar zanga-zangar da za a yi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Haka kuma ya buƙaci gwamnati da ta duba matsalolin da ɗalibai ke fuskanta tare da magance su. Da kuma duba babbar hanyar Numan zuwa Yola zuwa Gombe wanda lalacewar ta ke sa a rasa rayuka da dama. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce rikicin cikin gida da ake fuskanta yanzu haka cikin jam'iyyarsa ta PDP alama ce ta nasara kuma jam'iyyar za ta yi ƙarko. Dauda ya bayyana haka ne a jiya a Ibadan yayin ziyartar wato ziyarar ta'aziyya da suka kai wa gwamnan jihar Seyi Makinde wanda ya rasa yayansa. Ya ce rikicin da ake fuskanta a cikin gidan jam'iyyar PDP alama ce ta cewar za ta yi ƙarko. A wata sanarwa da mai baiwa gwamnan Oyo shawara kan yaɗa labarai Suleiman Olanrewaju wanda ya fitar, wadda ya raba wa manema labarai a Ibadan, ya ce gwamnan Zamfara ya nuna goyon bayansa ga Sunday Udo Okoye. Gwamna Lawal ya ce ya zama wajibi jam'iyyar PDP ta yi karatun ta nutsu daga kurakuran da ta tafka a baya. A cewarsa gwamnoni wato su gwamnoni ne Waɗanda suke jagorantar jam'iyyar PDP, kuma abin da yake faruwa ba komai ba ne, domin ya saba faruwa, sannan suna faɗa a ji kuma a aiwatar da abin da suke so. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron dai zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola, da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaida yadda taron zai gudana. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 14, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar Sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Stroke ta hallaka ɗan bindiga guda yayin da wasu 23 suka ajiye makamansu tare da miƙa wuya. Jami'an sun gano sansanin 'yan bindigan ne a Unguwan Bala da ke yankin Kambari da ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar. An samu nasarar ne a jiya Lahadi bayan bayanan sirri da jami'an suka samu kan 'yan bindigan. Da samun labarin ne kuma suka shirya sintiri domin gano maɓoyar tare da musayar wuta da su. Mataimakin mai magana da yawun runduna ta shida, Kyaftin Olubodunde Oni, shi ne ya tabbatar da haka wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sun ƙwato makamai, ciki har da bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu da harsashi, sai babura guda 16 da ƙananan bindigu ƙirar waje da na gida. Bayan binciken da suka yi, sun gano 'yan bindigan sun biya naira miliyan 1.500 ga wani a ƙaramar hukumar Karim Lamido don kafa sansani a yankin. Sannan sun gano 'yan asalin jihar Filato ne. Aƙalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hatsarin mota da ya auku a jihar Ondo. Lamarin ya faru a yammacin ranar Asabar a mil 49 da ke kan babbar hanyar Legas zuwa Ore da ke ƙaramar hukumar Odigbo a jihar. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar, Samuel Ibitoye, ya tabbatar da faruwar hatsarin. Ya ce mutane 30 ne suka ƙone bayan da hatsarin ya faru tsakanin wasu motoci guda biyu. Sai dai ya ce sun gano gudun wuce sa'a da karya dokokin tuƙi ne ya haifar da hatsarin. Ya yi kira ga Direbobi da su kasance masu haƙuri tare da bin dokokin hanya domin rage afkuwar haɗura da kan faru wanda ke kaiwa ga rasa rayuka da dukiyoyi. Gwamnatin Tarayyar Najeriya na shirin ƙara wutar lantarki a ƙasar ba da jimawa ba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan makamashi Olu Bahenjen shi ne ya bayyana haka a ƙasar Tanzania. A yayin taron makamashi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya halarta, an gabatar da shirin kashe dala miliyan 32,000 domin faɗaɗa wutar lantarki zuwa shekarar 2030. A cewar hadimin shugaban ƙasar, gwamnatin za ta yi ƙarin kuɗin wutar ne nan da watanni kaɗan masu zuwa. A cewar sa, ƙara kuɗin da za a yi ne zai sa a daidaita lamuran wutar a ƙasar, wanda hakan zai jawo hankalin masu zuba hannun jari zuwa ƙasar. A shekarar da ta gabata an yi ƙarin kuɗin lantarki ga waɗanda ke layin rukuni na A. Yanzu haka ƙarfe 12:16 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.